إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ɗan uwana musulmi da muka samu damar halartar wannan wuri mai albarka, Masjidul Huda da ke nan Daɗin Kowa, birnin Jos, jihar Plateau, Najeriya. Ina mana gaisuwa gaba ɗaya da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar haɗuwa a wannan yini mai albarka, yinin 12 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan yini da muke buɗe karatuttukanmu na wannan shekara gaba ɗaya, sabuwar shekara ta Musulunci. In dai muhadara ce a wajen garin Bauchi, wannan shi ne muhadara ta farko a wannan shekara.
Allahu Akbar.
Muna fata Allah Ubangiji ya sa mun fara da albarkar Allah, kuma Allah Ubangiji ya sa har zuwa ƙarshen wannan shekara ta 1446 mu kasance a cikin albarkar Allah, kuma ya tsawaita kwananmu a kan aikin alkhairi mai albarka. Mu ci gaba da haɗuwa a wurare na alkhairi da albarka irin wannan, a wurare masu albarka domin faɗan kalmomi masu albarka. Asali manufar zuwa na a yau ba muhadara ba ce, ziyara ce ta 'yan'uwantaka, kuma ziyara ce ta biyan bashi. Akwai manyan abokaina guda biyu 'yan wannan gari na Jos waɗanda suke bi na bashi. Don haka sai na haɗa basukan guda biyu, na ce haɗuwar mu a yanzu zai zama haɗuwa ce ta da bashi na ƙaruwar aure da suka samu, kuma ya kamata in halarci ɗaurin auren kuma in halarci walima, amma duka bai yi ba. To sai na ce su bi ni bashi sai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa na samu dama, zan zo kuma da yardar Allah zan biya wannan bashi. Abokina Barista Buhari Abu Abdulrahman shi ya fara yin aure, kuma ya zama ban samu damar halarta ba don lokacin ma bana Najeriya, sai ya turo waɗansu suka wakilce ni aka yi wani aure, aka yi walima. Sannan kuma abokina wanda ya ƙi tasowa ya zauna a nan sai da aka sa shi dole, Injiniya Muhammad Awal Gamji, Allah ya gafarta wa mahaifinsa da rahama, wanda shi ma Allah ya masa arzikin yin aure, ya kamata in halarta, shi ma kuma aka yi rashin dacewa, auren shi ma zo bana Najeriya. Ya turo waɗansu suka wakilce ni a ɗaurin aure, ya ce a bini bashin walima. Don haka wannan ziyarar saboda waɗannan ɗan uwa guda biyu ne, sa'annan kuma da sauran mutane ‘yan uwa da abokan arziki. Wannan dalilin ne yasa da aka tambaye ni in faɗi topic, na ce babu topic. Amma Allah ya san mai gabatarwa ya sa wa zaman topic, ya ce ribar ƙafa. Allah shiga ta malam, dama na ji daɗi da aka samu, Allah ya sa ka samu halartar wannan wuri. Kuma dama da gaske har a cikin zuciyata ina da niyyar idan na zo ba zan gaya maka ba, amma zan ziyarce ka har gida in gaishe ka. Fadilatu Sheikh Al-Imam Khalid ibn Khalid
Usman.
Khalid Usman Khalid, shugaban majalisar malamai na Ahlus Sunna a wannan jiha ta Plateau, ɗaya daga cikin malamai da nake girmamawa ƙwarai da gaske. Ya jagoranci gayyata ta wani taro na walima, kuma kaddara ta sa ban samu damar halarta ba. Ba koyaushe muna girmama malamai waɗanda suka yi kurkura a cikin ilimin addinin musulunci da hidima wa sunna. To amma sai Allah ya sa muka haɗu da shi a inda ya fi ko'ina amfani da albarka, shi ne muka haɗu a wannan masallaci. Na tabbatar kyakkyawar alaƙa da kuma ladabi da girmamawa da nake bashi yana cikin abin da ya ƙarfafa kyakkyawar dangantaka tsakanin mu da hashi da kansa ba tare da na sani ba ma ya halarci wannan zama. Shi ne muna ƙara yi muku addu'a, Allah ya ƙara tsawaita kwana a cikin lafiya da imani da arziki. Allah Ubangiji ya sa yadda aka fara a gama a haka kuma a gama lafiya. Za mu ta malam, dama kai ne malamin mu a karatu da kuma Hausa. Kana gani wannan take da aka ba wa wannan, za a ce masa ribar ƙafa ko kuma za a ce masa hatsin bata? Wanda komi ka samu za a zuba a ciki.
Shi wa'azin da ya gaba ɗaya riban kafa da kura ta taka kwaɗo ne.
To Allah ya gafarta.
Ita ce wannan riban kafa. To amma hatsin bara ya dace da taken wa'azi.
Allah ya gafarta. Lokacin da na zauna ko lokacin da aka gayyato ni, ba na da wani abu a raina na musamman da zai zama maudu'i Shi yasa ban ba da maudu'in ba, kuma dama ba a bani ba. To wani lokaci na fi so ne ma a bani da yanci haka kawai. Sai dai mu faɗi abin da ya zo, kai dai Allah ya sa mu faɗi alkhairi.
Amin.
A cikin waɗannan kwanaki ana yawan maganganu da cece kuce akan halin da ƙasa take ciki, musamman kuma matasa waɗanda kamar yadda na faɗa a baya a Bauchi an cika musu iska kuma tip ɗin da ya cika. Ana jin tsoron cewa saura kaɗan tip ɗin nan zai iya fashewa, saboda matasa sun kusata akan halin da ƙasa take ciki na wahala da ƙaƙanikayi da tsadar rayuwa.
Daɗin kwana
Mun yi lakcoci da yawa akan halin da ake ciki na tsadar rayuwa da kuma menene mafita a kai. Mun gabatar da wannan a Kaduna. Sa'an nan kuma muka gabatar da karatu makamancin irinsa a Bauchi. Sannan muka gabatar da hukumomi duka akan wannan. Abin da ya sa kuka ga malamai da ɗaliban ilimi irin mu da kuma masu wa'azi suke yawan yin magana akan wannan al'amari shi ne wallahi muna ƙaunar ku matasa, muna ƙaunar ku saboda ku ne jari wa al'umma. Wannan al'umma tamu yana daga cikin ni'imar da Allah ya mata, shi ne Allah ya bata jarin matasa. Kuma yana ɗaya daga cikin mafi tsadan abin da Allah zai ba ku a al'umma shi ne Allah ya ba ku mafi yawan rayayyu a cikin al'umma su zama matasa. Saboda yawan jama'a da yawan al'umma da population babban ni'ima ce. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa Annabi Shu'aibu ya ce wa mutanensa: "Wadhkuru in kuntum qalilan fakaththarakum." Tuna da ba ku da yawa, sai Allah ya yawaita ku. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutanensa: واذكروا إذ كنتم قليلا مستضعفين في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم. Tuna da ku kaɗan ne, kuna jin tsoron wasu za su iya haɗiye ku su cinye ku ɗanye, sai Allah ya jawo ya tattara ku ya haɗa ku a wuri guda. Wa ayyadakum bi nasrihi, kuma Allah ya taimake ku da taimakonsa, ya ƙarfafe ku da taimakonsa. Saboda haka wannan al'umma tamu ta bambanta da sauran al'ummomi waɗanda a yanzu suke da abin da ɗan adam ke so a ci yana da shi, kowa yana sha'awar su, musamman ƙasashen da suka ci gaba a duniya, Turai. Abin da suka rasa kenan, ƙarfin adadi na matasa. Duk population ɗinsu idan ka ɗauka, za ka ga ratio ɗin waɗanda suke above 40, waɗanda suka wuce range ɗin matasa, su suka fi yawa a population ɗin. Duk cikin ƙasashe da suke developed countries dukansu, da ƙasashe da suke Turai, da ƙasashen da suke Asia, Japan da China kenan, dukkansu a cikin population ɗinsu sai ka samu waɗanda suka fi yawa su ne tsofinsu ɗan shekara 40, 50, 60. Babu matasa saboda birth control, tsare haihuwa da aka fara daga lokacin da suke ji sun waye, farko farko shekarun 80s zuwa yanzu. Ƙasar China tun daga shekarun 70s ta haramta haihuwa sama da mutum ɗaya ko kuma biyu. An baka dama idan haihuwa ka ta farko mace ce sai ka ƙara ɗaya, amma in namiji ne shi ke guda ɗaya ne.
Saboda haka sai zama daga kan baya-bayan nan babu adadin mutane da yawa. In ka ci daga 1980 zuwa yanzu, kaga duk ɗan shekara 40 kenan ya yi sama, amma sauran da suke ƙasa su kuma kaɗan ne. To idan na saman duk suka mutu, sauran waɗanda suke ƙasa, akwai ƙasashe da suka fara wannan saboda sun ga cewa a nan gaba za su ƙare, suka yi ƙasa kuɗi mai yawa, kamar ƙasar South Korea ta sa kuɗi mai yawa na jinga da bonus da za a baka idan ka yarda ka haihu. Saboda kowa ya ce ba buƙatar ya haihu, ka ɗauki damuwar kanka. Kuma an fara samu a cikin irin waɗannan ƙasashe mutumin da zai tashi yana ji ya samu ‘yanci, sai ya kai ƙarar iyayensa kotu, me yasa suka haife shi? Shi bai buƙatar ya zo ba a shawara da shi ba suka kawo shi. An samu a Indiya wani wanda ya haka ya kai ƙarar iyayensa, shi bai ga amfanin da ya zo yi ba, kuma ba su shawara da shi ba suka haife shi. Ba ka su biya shi jinga na me yasa ya zo duniya da wahala. To kaga mu sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa al'adunmu da addininmu ya dace da mu ta yawa, mu ta haihuwa. Kuma har yanzu boko bai kai yadda za mu yanke adadin al'ummar mu ba. Allah ya sa boko ya dace da al'adarmu da kuma addininmu. Ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta aure ko ta haihuwa, saboda ina buƙatar yawan wannan yawan naku zai yi amfani a ranar kiyama. Zan yi takara tsakanina da sauran annabawa in nuna na fi su yawan jama'a saboda ku. Baka gudumawar da za mu ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, banda hidima wa addini da sunnarsa, a har a lahira yana buƙatar mu zo ya gabatar da mu ce ga al'ummar sanan sun fi sauran al'ummu yawa. To wannan ya nuna cewa muna da wayewa ta addini da kuma wayewa ta al'adar mu. Kwaikwayon mu da al'adu na Turawa da arna bai kai yadda za mu yanke adadin mu ba. To wannan adadin namu da muke gani, wallahi albarka ne. Haka muna matuƙar buƙatar waɗannan matasa. Abin da yasa na ce shine jari mafi tsoka. Tsofi dattijai idan suka girma, babban gudunmawarsu a cikin ƙasa shine su ba da shawara. Amma ko menene suka ce a su ba za su iya kansu ba sai su matasa su. Mutum yana kaiwa irin shekarunsu, idan yana aikin gwamnati dole ya ritaya, idan yana aikin tsaro dole ya ritaya, idan yana karantarwa dole ya ritaya, idan yana kiwon lafiya dole ya ritaya. To me ake buƙata a ƙasa? Ina ce da karantar da mutane ilimi a gina kwakwalwarsu, da kiwon lafiyarsu a gina rayuwarsu, da tsare dukiyoyinsu da rayukansu ta hanyar tsaro, da kuma gina tattalin arzikinsu. Na ce shine amfanin da mutum zai a duniya. To duka matasa ne suke yi. Mutum yana kaiwa shekara 60 sai a ce ya ritaya, ya daina aiki, baya cikin masu waɗannan duka, sai dai zai riƙa yi daga bayan fage bayan ya ritaya. Amma asalin wanda zai yi official a biya shi kuma a recognizing cewa lokacin yin sa ne, ba lokacin wani ne yake ara ba. Duk matasa ne masu wannan. Za ka ba yake gina ƙasa? Matasa. To duk wata gwamnati da ta san ciwon kanta za ta yi ƙoƙarin riƙe waɗannan matasan kuma ta gina su don ita gwamnati ta amfana da su, su kuma su amfani kansu. Shi yasa za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da matasa, abin da a tarihi ba a taɓa samun wanda ya taimaki matasa irin sa ba. Wallahi babu wanda ya gina matasa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya zo ta da shi sai ya tayar da shi a daidai lokacin da ya gama cika samartakarsa. Walamma balaga ashuddahu kenan wasawa irin na Annabi Musa. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma irin na Annabi Yusuf.
Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama cika, ya kai shekara 40, sai aka bashi annabta, daidai lokacin da yaranta ta ƙare amma tsufa kuma bai zo ba. An gama shekarun yaranta, an gama cika hankali, an gama sanin duniya da manufar ta da sanin jiya da yau da kuma yadda za a shiga gobe, sai aka bashi annabta. To wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya mai da hankali akan kula da matasa. Dukkan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su a gaba a gaba cikin dukkan waɗannan ɓangarori na rayuwa, matasa ne. Su ne wanda za ka ji sun fi yawa a cikin harkar ilimi, waɗanda suka koyi Alƙur'ani suka karantar, kuma ya ce a karɓi Alƙur'ani a wurin su, dukansu matasa ne. Ya ce khudhul Qur'ana min arba'a, ku karɓi Alƙur'ani da na zo da shi a wurin mutum huɗu. Min Ibn Ummi Abd, Abdullahi ibn Mas'ud, matashi ne, wa Mu'adh ibn Jabal, matashi ne, wa Salim maula Abi Hudhaifa, matashi ne, wa Ubay ibn Ka'ab, matashi ne. Sannan waɗanda suka fi kowa a gaba a gaba a hadisai da riwayar hadisi da rubuta hadisi da haddace shi, kai har ma da dirayarsa, su ma matasa ne. Waɗanda suka fi kowa a cikin ɓangaren ilimin hadisi, suka fi kuma tashe a cikinsu, sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqabu min al-hadith 'an al-Mustafa khayr mudar. Abu Hurairata matashi ne, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatu wa Ibn Abbas ka Ibn Umar, dukkan su guda bakwai ɗin nan dukkan su matasa ne. Sannan mutanen da suka fi kowa zama fuqaha sahaba, wanda suka fi ilimi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin wanda ake ce musu al-abadilatul arba'a, matasa ne: Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Waɗannan guda huɗu dukan su matasa ne. Ina fata ku gane yadda wajen ilimi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da su, kuma duk su suka kwashe suna karantar da wasu. Sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake rubuta masa Alqur'ani, kuma wanda ya rubuta kwafin Alqur'ani na farko wanda a wurinsa duk duniya suka kwafa, matashi ne Zaid ibn Thabit. Wannan kuga a ɓangaren ilimi kenan, su ne a gaban ku. To banda kuma ɓangaren ƙarfin soja da tsaro, wannan kankama ka sani haddi wala haraj. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Khalid ibn al-Walid tun daga lokacin da aka zo yaƙin Yamama, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga bajintansa, ya ci gaba da naɗa shi a matsayin kwamanda, ya sa mishi laƙabin saifun min suyufillah, ya sa mishi Saifullah. Yana matashi. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa sauka ƙasa har sai da ya zama runduna ta ƙarshe da ya tura ta zuwa yaƙi ita ce runduna da za ta tafi yaƙi da Rom. Mafi girman runduna kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara ya haɗa saboda tafiya yaƙin da ake gani ya fi kowanne gumurzu. Shine lokacin da za a tafi a yaƙi da daular Rumawa, wanda a lokacin ne za a aka fara yin yaƙi da daular Bature, wanda su ne suke wato daular Roman Empire. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo naɗa shugaba, sai aka ga ya naɗa Usama ibn Zaid, shekararsa 17. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa a matsayin kwamandan wannan rundunar gaba ɗayanta, kuma a cikin rundunar akwai Abubakar da Umar. Amma ya ce kowa ya biyayya wa Usama ibn Zaid ɗan shekara 18. Ko a wannan zamanin idan an ga yaro matashi ɗan shekara 16 zuwa 17, Ya yi bajinta a ƙwallo, sai a yi ta yabawa a duniya. Farko wanda ya buga Euro a shekara 16, ɗan shekara 16, ana ta yaɗawa a duniya. Lamine Yamal. Irin waɗanda yaƙi yake daɗa zama kwamandan sojoji, ba za a kawo tsoho da gemu sai ya kurkura kuma ya ba irin waɗannan umarni ba. Waɗanda suke da jini a cikin su yake sa su a Kun ɗauka ko sani ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo yaƙin Khaibar, aka zo za a shiga yaƙi. Yaƙi na farko kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga ahlul kitab a waje. Da aka zo za a yi wannan yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Gobe za ku ga wanda zan ba wa tutar yaƙi, wanda zai jagoranci wannan yaƙi, yaftahu Allahu ala yadayhi, shine wanda Allah zai ba mu nasara a hannunsa. Kowa yana fatar a ce shine Allah zai ba da nasara wa musulmi ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunsa. Kowa yana so. Kuma da ya ce ban taɓa jin ina sha'awar shugabanci a duniya kamar wannan ranar. Yace ina Allah Allah gobe da ko ni ne Annabi zai bani. Yace aka zo aka zauna aka cika. Yace har ta girgir nake yi, ina nesa ina ɗaga gwiwa na saboda Annabi ya gani kare ya manta ni. Kowa yana so a bashi. Amma lokacin ba matashi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dudduba, yana dudduba, sai da kowa ya ga Annabi sun yi ido, ya gan shi, ya gan shi. Yace aina Ali ibn Abi Talib? Yace ina Ali? Shi baya nan ma aure. Suka ce yana can an yi shi take a nan, idonsa yana ciwo ya kasa fitowa. Shi ce a jan kira masa shi. Haka ya ke kira shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama to me ba wanda ya ce ido na yake ciwo ko buɗewa ba na iya. Annabi ya ce matso kusa, ya matso, ya taɓa da ya wuce mai albarka ya ɗora a kan idon, ya ce buɗe mu gani, ya buɗe, sai ce wallahi ya fi gani sama da da.
Allahu Akbar.
Lokacin da yake da lafiya. Ya warke a lokacin Annabi ya ɗauko tuta ya bashi, kuma akan yaƙi ya ci nasara.
Allahu Akbar.
Ina so wai ku gane misali a harkar tsaro yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da matasa. To ballantana kuma harkar siyasa. Babu wata harka ta siyasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiyarwa ba tare da damawa da matasa. A wurinsa ne ma aka fara ganin misalin inda za a ɗauko babban mukami wanda kana iya cewa shine kusan na uku a gwamnati, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba matashi ɗan ƙasa da shekara 20. Ne a tarihin civilization an taɓa samun wanda za a bashi irin wannan, in dai ba mulki na sarauta na gado wanda za a ce an ba wa da sarki tun yana ɗan ƙarami, amma a ce asalin gwamnati a ɗauko ɗan yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya kafa gwamnati a Madina, yana matsayin jagoran addini shine Rasulullah, yana matsayin jagora a masallaci shine liman, yana matsayin jagora a judiciary shine chief justice, yana matsayin jagora a legislature shine mai ba da doka, yana kuma matsayin jagora executive shine commander in chief. Sai zai ce ya kamata mu kafa sakataren gwamnati. Sai ka ce a nemo wanda ya cancanta. Aka bincika a cikin musulmi ba a samu wani wanda ya cancanta yana da qualification da zai iya zama sakataren gwamnati. Sai Umar ibn Khattab ya ce ga wani bayan buɗe na makwabci na, shi yana da ilimi, ya iya karatu da rubutu, kuma ya san gogayya da ƙasashen ko za ka naɗa shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inni la aqulu Yahuda ala kitabi, ce ba zan amince da Bayahude kuma ya zama masa sakatare ba. Wannan da irin gwamnatin ganin da biza shi ba zai ɗauko Bayahude kuma ya zama masa sakatare ba, yana manzan Allah. Sai ce sai ran da aka samu musulmi ya zama qualified. Saboda haka aka bar office din fa. Kuna tsammani a wancan lokacin Abubakar bai cancanta ba, shi Umar bai cancanta ba, Usman bai cancanta ba, sauran al'asharatu mubashshiruna bil janna? A Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman matashi ne wanda kansa yake ja, har sai da aka samu wani yaro da ya ba da mamaki lokacin da aka yi yaƙin Badar, Zaid ibn Thabit yana ɗan shekara 14. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi yin yaƙi, ya ce kai ƙarami ba za ka yi yaƙi ba. Amma da aka gama yaƙi aka kama fursunonin yaƙi, ya sa waɗanda aka kama su nan, idan mutum yana da ilimi ya karantar da ƴaƴan musulmi guda 10, za a yanta shi, ta a bar shi tafi a madadin a kashe shi. Sai aka samu cikin yara da aka yi enrolling ɗinsu a wannan makarantar har da Zaid ibn Sabit al-Ansari ya shiga. Ya ce aka fara koyarwa a kwana 14 na gama koyi. A kwana 14 ka ce a saka a firamare ka gama a kwana 14. Misali ko a saka a sakandare kwana ka gama a kwana 14. Shi a lokacin ya gama gaba ɗaya, ya ƙure malaman da suke wurin, sai dai kuma a je gaba. Shi na Annabi ya kawo shi, ce to ka gama da waɗannan, bari mu tura ka kuma ka je ka koyo a wurin Yahudawa. Ya je koyo, ka koyo kuma a wurin Farisawa ya koyo. Duk wani civilization a lokacin da yake da ƙarfi a duniya, menene language ɗinsu, menene kuma tsarinsu na ilimi, sai da ya tura shi ya je koyo. Ya ce duka ba wanda na wuce wata ɗaya sai na gama. Yana dawowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi sakataren gwamnati yana ɗan shekara 16. Kun taɓa jin gwamnatin da ta naɗa ta baku matasa ɗan shekara 16 ya zama sakataren gwamnati? To wannan haka manzon Allah ta sallama yake damawa a siyasa da matasa. Sai ne riƙa tura mutane a matsayin gwamnoni ko a matsayin ambassadors ɗan ƙanana. Mutumin da ya fara naɗawa a matsayin ambassador a tarihi shine wanda ya turo shi tun kafin ya yi hijira ya zo Madina. Wannan ɗan matashin nan, ɗan gata da daga baya ya shiga musulunci ya sha wahala a hannun mahaifiyarsa, Mus'ab ibn Umair. Matashi ne bai kai shekara 20 ba. Sannan su Mu'adh ibn Jabal da ya tura shi gwamna a Yaman. Da da yawa daga cikin matsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa naɗawa, za ka samu cewa yana shigar da matasa a cikin manya-manyan matsayi wanda a yanzu kuraye manya ba za su taɓa yadda su ba matashi ba. Dan shekara 40 ma da wahala a bashi. To ya nuna muhimmancin matasa a addini, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jawo su, ya karantar da su, ya ba su ladabi, ya ba su tarbiyya. Sannan tun da ya san su suna da ƙarfi na gangan jiki bayan ƙarfin ƙwaƙwalwa. Shi duk mutumin da ya riga ya tsufa akwai ƙarfin ƙwaƙwalwa, amma inni wa hana al'azmu minni, shi kuma ya riga ya yi rauni. Washta'ala ra'su Shayba, kai kuma ya yi furfura. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jawo waɗanda suna da ƙarfi na jiki kuma kansu yana ja, kuma future nasu ne. Duk mutumin da ya wuce shekara 60 kan a ya zama fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru. Annabi yana wuce shekara 60 kawai aka saukar masa da fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru. Kai ta tasbihi, kai ta istighfari, innahu kana tawwaba, ka nemi tuba, yanzu ka ai tafiya za ka yi. Kuma ya tafi ko bai tafi ba? Ya tafi. To duk wanda ya wuce shekara 60 shi ma haka ne. Allah ya ta mala.
Kayanmu yana ɗaure.
Amma matasa su ne waɗanda za a iya cewa wannan ana masa tsammanin zai kai shekara 40 ana bugawa da shi, saboda ɗan shekara 20 ne. Zai kai shekara 30 ana bugawa da shi, ɗan shekara 30 ne. Amma dattijo ya kai shekara 60 zai ce zai kai shekara nawa? Sai da ya ta fata Allah ya sa gobe ma a yi da mu. In an yi sallah sai ce Allah kai mu baɗi. Su malam ba sa ce baɗin baɗaɗa, ai dai su ce Allah kai mu da baɗi. To wannan shi yake nuna maka duk gwamnatin da ta yi sake akan matasa, wallahi wannan gwamnatin ba ta da fasali, kuma ba gwamnatin arziki ba ne. Shi ne irin gwamnatocinmu na yanzu. Yadda za ka gane marasa hankali da yawa su suke jagorantar al'ummomi a cikinmu, shi ne da za ka ga mutum shekarunsa 70 da wani abu, amma yana ta tara duniya.
Yahsibu anna malahu akhladahu. Yana tunani cewa wannan dukiyar ita za ta dawamar da shi. Yanzu duk mutumin da ya kai shekara 70, baka gan shi kullum a masallaci ba, baka ga yana jin wa'azi ba, baka ga ya kusanci malamai ana karantar da shi addini ba, baka ga ya damu da adalci daidai gwargwado da rabuwa da duniya sai dai ya ba wasu ba. Wannan ai kwata-kwata bai ma fahimci duniya ba, ballantana ya fahimci lahira. Duniya tana maka bankwana, kai kuma kana ƙara rungumarta. Duniya tana ƙoƙarin ta kada kai, ta tura ka a cikin rami, kai kuma kana rungumarta kana ce ki zo ki zo. Duniyar da idan ta tashi maka, in ta tashi kada kai, kana ta ƙoƙarin tara ta, ka kula da ita, ba abin da ka sani a duniya sai ita duniyar kaɗai, ba ruwanka da lahira. Duniyar da idan ta tashi ba abin da za ta rage maka sai abin da bai wuce mita 3 mita 5 ba a cikin kabari rami. Ɗan wannan 'yan mitocin da za a ɗan haƙan faɗi da tsayi a danna ka a ciki, shikenan iya abin da duniya za ta baka ran da za ka tafi. Ko akwai nuri da za ta bar maka? Iya abin da za ta baka kenan, amma kana ci gaba da rungumar ta shekaran ka 70. To in ba kidahuman shugabanni ba da 'yan siyasa irin waɗanda aka jarrabe mu da irinsu, ba wanda yana ganin lahira a gabansa kuma yana nemo jawo duniya a jikinsa. Matashi shine wanda yake da hope akan gobe, shine wanda da ya kamata yi wannan. Amma abun mamaki ne a ga tsoho shi kuma yana ƙoƙarin rungumar duniya. Shekaran jiya muna tattaunawa tare da wani daga cikin manya-manyan kusoshi a ƙasar nan, da ni da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Muna tattaunawa da wannan bawan Allah, sai ake cewa wane ai shi duk wata shawara da za a ja ba shi ba sauraron wannan shawara zai yi ba, in dai kaga an ya mai da hankali akan abu to an kai masa kuɗi ne. Sai aka ce kuɗi kuma yanzu wani mai zai da kuɗi? Ba wai ana magana akan shekarunsa mai zai da kuɗi ba ne, irin kuɗin da yake da shi. Sai wani ya ce wallahi in dai wani ne duk wannan kuɗin da kaga yana da shi, wallahi ya fi ƙarfin a ce biloniya ne, sai dai a ce triloniya ne wallahi. Ta ce amma wallahi, ya ce ko naira miliyan 10 ka je masa da shi zai saurare ka, kuma yana iya canza wani al'amarin da ya shafi ƙasa gaba ɗaya. Ko shi ka je ka miƙa masa, ƙwaƙwalwarsa ba abin da ta sani sai kuɗi. Kar ku yi sauri ku ce wane ne, ba wane ba ne, wane ne. Saboda haka wallahi duk mutumin da ya zama hankalinsa yanzu ba shi ne ya ƙoƙarin gina matasa a ƙasa ba, sai dai tunanin shi da irinsa irinsa waɗanda suka ci a da kuma suka ci da kuɗinmu kyauta, suka yi makaranta kyauta, suka rayu a lokacin asibiti kyauta, suka rayu a lokacin da komi kana makaranta ana biyan ka. Ba batun wai ka yi makaranta kai ka biya ba ne, kana yi ne ana biyan ka. A haka suka yi karatu, amma ba sa tunanin mutane a yanzu kansu suke tunani, kuma suna maganar yadda za su ƙara tara kuɗi. Ai ka san irin wannan sai dai ka yi addu'a Allah Ubangiji ya raba ka da irinsu. Wannan duka abin da na faɗa matashiya ce akan ku matasa. Hakika kuna da abin cewa da cewa lallai an kai ku bango, kuma an fara tun kuna ganin cewa ba a yi da ku, yanzu ƙarshe har ma kun fara jin cewa ba kuma da hope, saboda mutum yana rasa hope da kuma magana ta ƙare kenan. Saboda an muku ƙarya jiya, irin yadda aka muku shekaran jiya, irin yadda aka muku shekaran jiya waccan. Yanzu.
Yanzu me ya rage kawai kuna gani gobe ma za a yi ƙarya, to ba za ku bari goben ta yi ba. Shi yasa kake ci waɗansu suna ta cewa za a yi zanga-zanga, za a yi zanga-zanga. Ban ga laifin waɗanda suka fara cewa a yi zanga-zanga ba, saboda fushi ne da ɓacin rai da kuma halin da aka shiga. Amma laifin yana ga waɗanda suka fahimci illar zanga-zanga kuma ba su gaya musu. Abinda na sha faɗa shi ne, duk abin da za ka yi, ka yi abin da ka san zai yi amfani. Idan wani yana magana yana cewa kar ku yi zanga-zanga, sai wani ya rinka ɗaukawa kamar shi bai damu ba ne. Waye gaya maka bai damu ba? Waye bai damu ba halin da ake ciki yanzu? Amma matsalar ita ce zanga-zanga ba za ta kawo maslaha ba. Na sha baku misali da cewa yanzu in kuka ce saboda mun yi fushi mun fusata a yi zanga-zanga, sai in ce muku ai nan baya kaɗan an yi zanga-zanga, amma ya aka ƙare? Ya sa ta canza zani? Ba canza komi ba. Lokacin da aka yi zanga-zangar EndSARS shine na ƙarshe da aka yi wanda ya gama ƙasa gaba ɗaya ko? Ina ce an yi ne akan waɗansu tsiraru da ake gani jami'an tsaro suna kashe su extrajudicial. Sai a ɗan kawo a ce ga clip ɗin wane wane ma an kashe a jiha kaza, wane ma, amma an ka ƙirga ba za su wuce a ƙirga su da yatsu ba adadin waɗanda aka kashe. Amma da aka fito zanga-zanga, adadin da aka kashe kuma sai ya ninninka adadin wanda ake zanga-zanga a kansu. Don haka yanzu an manta da waɗanda aka yi zanga-zanga a kansu, ana neman yanzu a ba da haƙƙin waɗanda aka kashe a wurin zanga-zangan ne, su ɗin an ba da haƙƙin su. Ina fata ku gane yadda zanga-zanga take karewa a nan. Ina tabbatar muku abin da aka yi a da shi za a sake yi a yanzu, saboda ba za ka iya controlling ɗin zanga-zanga bayan an fara ba, kana iya controlling ɗinsa ne kafin a fara. Haka ina jan muku kunne matasa, saboda amfanin kanku. In kun ce sai kun je ku je, wanda ya jawo ruwa shi ruwa yake duka. Waɗansu sun ce gara mu yi sacrifice mu mutu don waɗansu su ji daɗi. Eh haka ne, in ka mutun za a ji daɗin ba, wa ga maka za a ji? Za ka sa iyayenka kuka ne a banza, sannan a yi ta buga ka a jarida, magana ta ƙare, kuma wallahi ba abin da za a yi. A ƙasar nan wanda ake biyan sa albashi, gwamnati ta kashe kuɗi da yawa a kansa, ya fito an je an kashe shi ba a yi komai ba, ballantana kai. Sojoji da 'yan sanda da ake kashewa, wanda gwamnati ta sha wahala wajen gina su da musu training da biyan su albashi, idan suka mutu mai gwamnati take musu ballantana kai? Haka za ka je ka mutu ne a banza, kuma ka je lahira Allah ya ce bi ayyi zambin qutilat, wa ce ka kashe kanka? Wa ya ce ka je? Haka wace amsa za ka bayar? Kuma ma ina amfanin baɗi ba rai? Ana shan wahala kana leburanci da ƙyar kana cin masara, ai ya fi maka akan lahira. Saboda ba wanda ya san yadda lahira take wallahi. Duk yanda abin da yake in ka leƙa kabari zaka ce gara nan akan can. In kuma ka ce sai ka je ka ji abinka, ba wanda zaka cutar. Amma ina gaya muku ba inda zai kai ku wannan. Kuma duk malamin da yake gaya muku wannan wallahi ba saboda tsoro ko saboda interest ko wai gwamnati ta bashi wani abu. Wanda yawa gwamnati abin kirki ba mai gwamnati ta bashi, ballantana wanda gwamnati, ballantana wanda yake cewa gwamnati ba ta yi daidai ba, mai gwamnati za ta bashi? Wanda yake cikin ta ma ta biya shi ne. Na ce yanzu ana ta rigima ne akan batun ma'aikaci a biya shi albashin da zai iya saya masa abinci, masara ko da ba kuɗin niƙa. Amma ana ta rigima ne fa akan a tashi daga naira 30,000. Tashi daga naira 30,000 ɗin har yanzu ba a daidaita an tashi a kai ba. Naira 30,000 in kullum za ka sai kwano ɗaya kaɗai zai saya maka ne? Banda kuɗin niƙa fa, banda abun miya, banda gishiri. Zallar masarar ka ɗauka ka cije ta ka sha ruwa a kai, ba zai saya maka ba. To su ma gwamnati ba ta saurare su ta gama ba, sai ku ne za ta saurare ku. Haka ina gaya muku cewa da gaske duk malamin da yake gaya muku wannan wallahi ba yana faɗan interest ɗinsa ba ne, yana taimakon ku ne. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine, to me ya kamata a yi? Ga abin da ya kamata a yi shine ku kai ƙaran su wurin Allah a fara yin alƙanutu.
Mu musulmi ba mu da wani protest ɗin da ya wuce duk wanda ya fi ƙarfinmu mu ce ya Allah gashi nan ya fi ƙarfinmu. Dukkan annabawa a baya da abubuwa suka cije musu, ba fitowa suka yi suka yi zanga-zanga ba, zuwa wurin Allah suka yi suka ce inni maglubun fantasir. Allah an fi ƙarfi na, ka kawo ɗauki. Allah ya kawo ko bai kawo ba? Haka muna daɗa jaddada muku cewa da a ce za ku haɗa matasa matasa gungu-gungu, idan matsala ta faru, Allah ya ce matsalar tsaro ko na zaman lafiya, Allah ya ce ba zuwa za ku yi ku matasa ku yanke hukunci ba. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u. Idan matsala ta tsaro ko abin da ya shafi security ya faru, sai ka ji mutane suna ta yaɗa magana, ana ta watsawa, ana ta waye, wannan magana ta zama viral, wannan magana ta zama wato abin tattaunawar ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce ba haka ya kamata, walau radduhu ila rasul, su mai da al'amarin zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzan Allah baya nan, wa ila ulil amri minhum, su mayar zuwa ga shugabannin al'amari a cikin su, su ne malamai. Don Allah ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, malaman su za su san me ya kamata a yi. Abinda Allah ya ce kenan, in matsala ta faru ku koma wurin malaman ku, ku ce ya za a yi. Haka duk matasa sai su taru, sai su nutsu, sai su samu malamai, malaman da suke da sanin addini, suke da tsoron Allah akan lahira, kuma suke da wayewa akan duniyar da ake ciki, wanda sun san jiya kuma yau ma suna ciki, kuma suna iya tsinkayo me zai faru gobe, ko da ransu ko ba ransu, za su ce in an kulla ta nan ga inda za a je, to su za a zo a samu. To su kuma malamai sai su nutsu, sai su ce wa mutane irin wannan halin da kuke cikin an yi wa waɗanda suke bayan sahabbai suka zo suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mun gaji fa, wahala ta yi yawa, persecution ya yi tsanani, mata nasrullah?
Sallallahu alaihi Wasallam.
Yaushe ne kan nasara za ta zo? Ai sun gaji ne yasa ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka ce da su inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa. Ku nema a wurin Allah, Allah zai kawo ta nan kusa. Kar ku nema da ƙarfin ku, don ba ku da ƙarfin da za ku iya kwata a wurin wanda ya fi ku ƙarfi. Kullum wanda ya fi ka ƙarfi zai ƙoƙarin ya danne ka ne don ƙarfin ya ƙara yawa. Ba zai taɓa yarda ka yi ƙarfin da za ka iya faɗa da shi ba. Haka ka nema a wurin wanda ya ba da ƙarfin. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai ƙarfin da yafi kowa ƙarfi. Allah ya ce waɗanda suka gabace ku masatumul ba'sa wad-darra, su ma ba sun wahala, wahalar gangan jiki da wahalar aljihu da ma wahalar rayukansu da gangan jikinsu da kuma zaman lafiyansu, duk sun wahala. In ka ce ana yunwa, an yi ada. In ka ce ana insecurity, an yi ada, shine alba'sa uwar darra. In ka ce akwai cututtuka, akwai talauci, shine alba'sa uwar darra. Duk an yi irin haka, Allah ya ce a baya. Hatta ya kula rasulu walladina amanu ma'ahu mata nasrullah, har annabawan da kansu da mutanensu zaka ji wani lokaci suna cewa ka yaushe ne kam Allah zai kawo taimakon sa, ya kawo nasara. Allah ce ala inna nasrullahi qarib. A cikin zamuna na baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce in kuna magana akan zalunci da danniya irin na shugabanni ne za ku gani. Ya ce amma idan kuka gani kawai ku yi haƙuri. Ya ce kawai ku yi biyayya, ku nemi Allah ya kwatan muku. Duk wani abin da ake yi din, billahi allazi la ilaha illa huwa, in na ƙasar nan ne a yanzu mai sauƙi ne, ba a ma ji sosai ba tukun. Saboda a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da al'amarin ya kai wa in ta'ammara alaikum Abdul habashi, ko da mulkin mallaka bawa yake muku dan Habasha. Mu yanzu mulkin mallaka ake mana? Ba ku ka je kan akwatin zaɓe kuka yi zaɓe ba, aka ce wani ya ci. Sannan kuma lokacin da halin da ake ciki yanzu kwata aka yi da bakin bindiga.
Shi ne fata ammara alaikum. Sannan ɗan ƙasar ku ne yake mulkan ku ko ɗan wata ƙasa? Ya ce abdun, ko da bawa ne ɗan Habasha ya zo yake mulkan ku a ƙasar ku, ku haƙura. To ballantana kai ɗan ƙasar ka ne yake mulkan ka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi haƙuri ga shugabanka. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Ya ce wa in daraba zaharaka wa akhadha malaka, ko da an kai lokacin da aka samu shugaban da yana dukanka kuma yana ƙwace kuɗinka. Duk abin da ake mana ya kai a biyo ka har gida a dake ka ne, sai da dake ka aljihunka ko ka je a jikinka, amma ba wanda zai biyo gida ya dake ka ko ana dukan ku. Sai kun yi zanga-zanga tukunna za ku ji duka. Sannan kuma wa akhadha malaka, ko da yana ƙwace naka kuɗin, ai ba a ƙwace kuɗin ku, naku ne aka riƙe aka ce ba za a ba ku ba, amma ba a biyo gida an ƙwace naka ba. Ko akwai wanda yake sana'a ko ya kasuwa sai a zo har gida gwamnati ce ta karɓa, ba a wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da an dake ka kuma an ƙwace kuɗin ka, kai haƙuri. Inda zanga-zanga mafita ce, akwai wani abu a duniya da yake mafita manzon Allah ya mana rowansa? Sai ka ga wani ya fito Ahlus sunna ne fa yake cewa shi Ahlus sunna ne, amma ga yana ta rikita mutane, malamansa suna ce abu kaza, shi kuma yana ce malaman ba daidai suke ba, shi kuma abin da yake faɗa a Facebook shine za a saurara. Wannan duka rashin hankali ne wallahi. Haka idan kuna neman a ƙwace ƙarfi a wurin mai ƙarfi, to ku nema a wurin zulquwatil mati. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tsananta a kansa, abin da kafirai suka yi masa da abokan gaba daga ciki daga waje, daga cikin gida wa akharina min dunihim la ta'lamuhum, munafikai daga waje kafirai, daga kewaye da shi wa mimman haulakum min al-arabi munafiqun, daga ta gefe can kuma Ahlul kitabi Yahudu da Nasara, duk an kewaye shi a duniya. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan tsanani ya yawa komawa yake ga Allah sai ya addu'a, addu'a mai ƙarfi. Yanzu don Allah tambayar da zan yi shine, akwai wani abu da ya shafi ƙasa gaba ɗaya da muka taɓa yin addu'a Allah ya kunyata mu bai karɓa ba? Ga takaitaccen misali. Don Allah lokacin da aka yi corona, me ya fitar da ku a corona? Ina so ku gaya mun tsakani da Allah, me ya fitar, me ya tserar da ku a corona? Allurar rigakafi ne? Asibitoci ne? Ba wani abin da ya tserar da ku daga corona, kawai sai addu'a Allah ya amsa muku. Kuna gani a duk duniya waɗanda suke super powers ana ta faɗuwa ana mutuwa, su kuma har suna cewa muna jiran lokacin da a Afirka za mu rinka ganin mutane akan titi suna faɗuwa suna mutuwa. Sai gashi mutuwar ta karata a can saboda mun yi addu'a mun roƙi Allah. Sai ka ga mutum ana sa doka kar a sa kaza, ba abin da ya dame shi zai yi, amma ya zauna lafiya. Su kuma sun yi, sun toshe fuskar, sun toshe hannu, sun toshe komai, amma suna ta mutuwa. Ko kun manta ne? Saboda haka har yanzu muna tare da Ubangiji, kuma Ubangiji yana tare da mu. Wallahi da mutane za su gane, ala gafarta malam, musulmi da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, saboda mu ne kaɗai dama wanda mun tabbatar mun yi addu'a Allah yake karɓa. Dukkan mutane a yi mobilizing ɗin al'ummar musulmi, inda gaske muke cewa mun gajin, inda gaske muke muna jin yunwa, inda gaske muke cewa muna da insecurity, a ce kowa ya zama na Allah. Mu ce jama'a daga kan gobe ko jibi za a fara alƙanutu, sai mu sanar da mutane a cikin unguwa, sai mu ce kowa ya je gyara tsakaninsa da Allah ta yadda Allah in gobe addu'a Allah zai karɓa. Sai a ce kowa an ba da kwana ɗaya kwana biyu don Allah kowa ya je tuba. A mutanen da akwai wanda ya kashe mutum 100 kuma ya tuba Allah ya yafe masa. Kai yanzu baka kashe ko ɗan ko kazar wani baka kashe ba. Ɗan tsiyarka ne, ‘yan shaye-shayenka, ka ɗan dame mu a kan wane ne, kana ɗan wallahi ka je ka tuba Allah zai karɓa. Tsiyarka ‘yan kaɗan ne ba su yi wani yawa ba in ka kwatanta da tsiyan mutanen da. Dukkan ku muna son ku wallahi, ko me tsiyar da kake yi har yanzu kana da amfani. Je ka tuba ka zo masallaci.
Ka shiga ɗaki ka ce wa Allah, ya Ubangiji, na tuba, matsalar nan da yake faruwa akwai gudunmawa ta a ciki, saboda ka ce in an ƙi bin ka za ka yi fushi, in kuma kai fushi za mu ɗanɗana. Don haka muna ɗanɗanawa daga gare ka ne Allah, mun tuba. Wannan shine abin da ni kullum nake faɗa cewa kowa ya je ya tuba. Wannan shine mataki na farko. Amma mu ba mu tuba mun warware ga Allah ba, ko muna jira wai Allah ya mana. Ta yaya Allah zai muku? Ballantana wanda shi kwata-kwata baya so Allah ma ya shigo cikin zancen. Mu za mu yarda da wannan? Don haka idan muka tuba sai mu dawo sai mu fara yin alƙanutu, saboda Allah yana son zuciyar bawan da ya ce wa Allah, Allah na gaza sura kai. Kuma sai Allah ya nuna maka zai ce la'ansuran naka walau ba'da in. Sai da Allah ya rantse ya ce wallahi zan taimake ka nan gaba kaɗan ka jira ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu suka dame shi, ahya min ahya arab, waɗansu tsirarun larabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara musu addu'a. Wallahi ba wanda annabi ya ga bayan sa ba, dukkan su. Kafin ya bar duniya sai da Allah ya sa addinin musulunci ba wanda ya tsare masa gaba, sai dai mutane su rinka tasowa ya dukhuluna fi dinillahi afwaja, su biyo shi har gida su zo su musulunta, ba sai ya bi su ba. Shine ja'a nasrullahi wal fath. Addu'a ce. Don haka da kuka ji muna faɗa ɗin nan ba wai ba mu kawo solution ba ne. Wani ya ce mutane sun ce kar a yi zanga-zanga amma ba su gaya mana solution ba. Kai ne dai baka ji ba. Saboda in ka zo jin wa'azin kaɗan kake ji, ɗan wanda aka yanke ne kake ji, ka ji gaba ɗaya to ga solution ba. Ku gaya wa mutane cewa in ji Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zanga-zanga ba za ta yi maganin matsalar su ba. In kuma sun ce sai sun yi, su je su yi, kar ku hana su, su je su yi, za ka ga yadda za a kare wallahi. Amma kai ka zauna a gida, in baka fita ba, ba abin da zai taba ka in Allah ya yarda. Waɗanda suka ce su sai sun je su je. Ai jiki magayi, baki mafaɗi.
Kunne maji.
Saboda haka abin da na yi ta ƙoƙari ɗazu in kira wasu daga cikin manya-manyan shugabanni ko malamai ɗazu duka ban same su ba, shine in ba da wannan shawarar akan su ba da umarni akan dukkan ƙasar nan a ɗauki alƙunutu ya zama matsayin musulmi kenan a madadin zanga-zanga. Haka ina sanar da wannan daga kan wannan mumbarin dukkan shugabanni dan Allah su ji, ko ban same su a waya ba, don Allah su ba da umarni cewa musulmi su shirya akan za a fara alƙanutu lokaci kaza, amma kuma a sa wa mutane wato nasihar tuba ga Allah da istighfari. So da istighfari shine maganin kowace matsala. Allah ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran. Me zai muku? Yursilis samaa alaikum. Za a samu damuna mai albarka. Abinda muke nema yanzu na farko kenan, mu samu abinci. Wa yumdidukum bi amwal, Allah zai buɗe ƙofar tattalin arziki, shine matsalar da muke ciki. Wa banina, Allah zai baku ƴaƴa masu albarka, ƴaƴa masu lafiya. Wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara, Allah zai ƙara buɗa muku koguna ta yadda za a samu isasshen water resources, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai buɗa muku hanyoyi na arziki da hanyoyi da za ku iya wace wace a duniya, ku ci arzikin Allah. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ku yawo a duniya ku ci arzikin Allah. Abin da yake sa a ci arzikin Allah shine a kaskantar da kai gabansa, a ce ka ba mu sai ya baku ta hanyar istighfari. Don haka ina roƙon da kuma kira ga shugabanni, shugabannin ƙungiyoyin addini, manya-manyan malamai na ƙasar nan, don Allah su fito su kira al'ummar musulmi, su aika wa dukkan waɗanda suke bin su. Babu wata ƙungiya ta addini da bata yarda da istighfari da kuma addu'a ba. Don haka dukkan musulmi a ƙasar nan su koma ga Allah, a tuba zuwa ga Allah, sannan a fara yin alƙanutu. Matasa idan suka ga an fara wannan za su ce eh, ashe akwai solution, to za su dinga maganar zanga-zangar nan. Amma in aka bar su ba su ga a masallaci an ɗauki mataki ba, to su za su yi a kasuwa. Dama ku duk wanda bai yi sharar masallaci ba zai yi na kasuwa. Allah ya kiyaye mu sharar kasuwa. Haka wannan shine sako na gare ku ku a nan da kuma waɗanda suke can, da Cewa mu koma ga Allah, mu tuba ga Allah, sannan mu yi addu'a. Wannan addu'ar da zaka yi a cikin addu'a ta alqanut, abinda muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine duk wanda haƙƙinsa yake hannunka, Allah ya kwata maka. Shi kuma Allah ya fi ka sani yadda zai kwata. Sai kai shiru, ya za a yi, ba ruwanka, karka faɗi yadda zai yi. Haƙƙinmu ya makale, Allah ka kwata mana. Ba mu iya ba, Allah ka iya mana. Ba mu isa ba, Allah ka isan mana. Ta jan Allah ya isa a cikin alƙanutu. Ana alƙanutu, in baka iya larabcin ba kana Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma wallahi masu kuka su yi kuka, billahi allazi sai kun ga canji daga Allah. Ba zanga zanga za ku yi ba. Kai da baka koshi ba, ka fito waje ka je ka sha rana, ka ce ka tsaya ka koma ga Allah kawai. Ku yi azumi, ku yi sallah, ku yi addu'a, ku tuba, ku koma ga Allah, ku yi alƙanutu. Wallahi sai Allah ya kawo canji. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Abinda na faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.